To a tsakiyar 1800 masana kimiyya suka fara tunanin, kai, kamar fa akwai alaƙa tsakanin lantarki da cuɗanyar sinadaran chemicals, wato chemical reaction. To a farko wani masanin kimiyya da ake cewa Michael Faraday sai ya ce ai ya gano idan aka tura lantarki cikin ɗan abu da yake ɗauke da sinadaran chemicals a ciki wanda suka haɗa mixture, yana jawo a samu cuɗanya na wannan chemicals ɗin da suke ciki, wato a samu chemical reaction. To amma bayan wannan sai kuma wasu masana kimiyyan su ko suka ƙara ganowa, to yanzu idan aka samu ɗan wani bututu aka cika shi da gas, idan aka haska masa ko aka tura masa lantarki, sai a ga gurin yayi walƙiya haka, yayi wani haske. To abin dai ba su gane ba, ba su fahimci to me dai alaƙa tsakanin wannan cuɗanya ta chemicals, wato chemical reaction, da ita wannan lantarki. To sai bayan wani masanin kimiyya ɗan Birtaniya wanda ake kira da J.J. Thomson da ya zo ya fara nashi gwaje-gwajen a cikin wani ɗan bututu wanda muke kira da cathode ray tube.